Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya ƙara ma annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam. Imanin mutum bai zai taɓa cika ba, tauhidin mutum bai zai taɓa cika ba har sai ka so annabi Muhammadu fiye da ranka. Ka yadda da shi cewa annabin Allah ne, ka so shi ma fiye da ranka, shine imani zai cika. Kamar yadda hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kamar yadda muka ji hadisin nan da ke cikin Bukhari da Muslim, annabin da yana riko da ya riƙe hannun sayyidina Umaru, sai faqala Umar ya Rasulullah, sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya kai annabi, ya kai ma'aikin Allah, ji sai na Umar fake wannan magana, ya kai ma'aikin Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, hakika na fi son ka fiye da komai sai dai raina. Sai faqal nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, hatta akuna habba ilaika min nafsika, har sai ni na ka fi so na ni annabi Muhammadu fiye da ranka. Faqala lahu Umar, sai na Umar ya ce da shi fa inna al'ana, yanzu dai wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, ya ce yanzu na fi son ka fiye da raina. An ji sai na Umar ya ce na fi son annabi Muhammadu fiye da raina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya cika. Al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya cika. Wato imanin sa bai zai cika ba sai annabi ya ce hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, har sai na fi so, sai ka fi so na fiye da ranka, shine imanin ka zai cika ya kai Umaru radiyallahu anhu, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ake gaya ma wannan. To lallai imani da tauhidi da komai, duk inda za ka yi sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah, baka ce ashhadu anna muhammadar rasul, imani sallan ka bai yi ba. Ka kira wajen kiran sallah in baka sa ashhadu anna muhammadar rasulullah, baka sa anna muhammadar rasulullah, baka sa annabi Muhammadu ba, imani ka bai zai cika ba. Haka ne wajen tayar da sallah, ba za ka kira sallah ko ka yi sallah ba tare da sai ka sa wannan shugaban alitta wanda bawan Allah ne, manzan Allah ne, ma'aikin Allah ne, wanda ba yi alitta irinsa ba duniya da lahira, ba yi alitta irinsa ba. Kamar yadda idan ka koma Taura, duk mai bibiyan ilimi da natsuwa yake bibiyan ilimi da dare da rana ya san wannan maganan a cikin Taura allo na farko. Mun san cewa Taura na da allo na tara, yana da allo tara. Allo na farko, idan muka duba allo na farko za mu samu wannan maganar. Ya Allah ke gama Annabi Musa, a tuhibbu qurbi ilaika wa ridai anka wa akuna aqrabu min kalamika ila lisanika wa min sawadi aynaka ila bayadihima wa min ruhika ila badanika. Faqala Musa na'am ya rabbi. Allah akbar. Yace atuhibbu qurbi ilaika, yanzu kana son kusaci na gare ka ya kai Musa, wa ridai anka, kana son yarda na ya kai Annabi Musa, kana son in zamanto aqrabu min kalamika ila lisanika, daga arshenka in zamanto mafi kusaci daga maganarka zuwa ga arshenka. Duk inda magana ke da kusaci da arshe, Allah ya ce kana son zamanto mafi kusacin ka fiye da maganarka zuwa ga harshenka, da kuma bakin idanka da farin idanka, wa min ruhika ila badanika, da kuma ruhin da ke jikinka zuwa ga fa jikinka, karanka jikinka. Sai Annabi Musa ya ce na'am ya rabbi. Ya ce akthar min as-salati ala habibin Mustafa, ala habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka yawaita salati zuwa ga masoyi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ji Allah ke gama annabin Allah yake gama annabi Musa. Idan muka duba muka ci gaba da karatun, saboda yau idi muna marhaba, wato bidiyo na bai zai tsawo ba, amma abin da nake son gaya mana, mu ƙara san annabi Muhammadu, imani da tauhidi da komai ma mutum zai kira shi bai zai taɓa cika ba sai ka ji ka so. Kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke wurinsa, na rantse da rai da wanda raina ke annunsa, hatta akuna habba ilaika min nafsika, har sai ka fi soyuwa na ni annabi Muhammadu fiye da ranka. In ji annabi Muhammadu ke gaya ma, in ji sunna kenan, annabi Muhammadu yake gaya ma sahabinsa Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Imani bai zai cika ba. Sannan kuma ga yana Taura na allo na farko ake gama annabi Musa cewa kana son kusaci na gare ka ya kai Musa, kai akthar min as-salati ala habibi.
Ka yawaita salati zuwa ga habibi, wato masoyina Muhammadin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk wanda ke son kusacin Annabi Muhammadu, kan manta inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kan manta aka Allah da mala'ikunsa suna ma Annabi salati, ya ku mu'minai ku yi ma Annabi salati. Lallai kan manta da yawaita salati ga Annabi. Muna murna, na makaina murna, wasu sun zo gab da watan Ramadana, ajali ya zo masu, wasu ranar Idi kamar da muka ji labari, wasu matasa suka ruwa suka dulmiya cikin ruwa suka rasu ranar Idi da sauransu. To wallahu alam, dan aka dai a mu mai da hankali ga yawaita salati ga Annabi da san Annabi Muhammadu. Shi wannan ainihin san Annabi shi zai ba mu ainihin ladabi da yin furci da wato soyayya na gaskiya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ƙara mana kusanci ga Annabi, Allah ya ƙara mana san Annabi. Musulmai gaba ɗaya na duniya nake masu wannan marhaban, marhaba lale ga wannan Eidul Fitr. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana shekaru masu yawa. Kan manta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana hadisin nan na Ummul Mu'minin Aisha, take gaya mana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuruna Allah fi jami'i ahyani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah kowane hali, kowane hali yana ambatan Allah. Kuma abinda Annabi da annabawa suka fi faɗa shine afdal, wanda suka fi faɗa shine la ilaha illallah. Kan manta da yawan maimaita la ilaha illallah bakunan mu, mu jaddada imanin mu, mu sabanta imani da faɗan la ilaha illallah. Kamar da kuma hadisi ya ƙara gaya mana, addu zakata abdanikum bi qawli la ilaha illallah, ku ba da zakkan jikinku da faɗan la ilaha illallah. Ya ke ba da zakkan jikuna, zakkan jiki da faɗan la ilaha illallah, bi qawli la ilaha illallah, da faɗan la ilaha illallah. Imani da tauhidi babu shi matuƙar baka san Annabi, baka so Annabi fiye da ranka ba. Min nafsi wa min nafsi wa waladi wa walidi wa nas ajmai, da ranka da dukiyarka, wa walidi wa waladi wa nas ajmai, da iyayenka da yayanka da mutane gaba ɗaya, shine imaninka zai cika har sai ka so Annabi fiye da wannan abubuwan gaba ɗaya. To da haka Allah ya ba mu cika irin soyayyen Annabi kamar da su sahabban Annabi, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Uthmanu, Sayyidina Aliyu, sahabban Annabi da iyalan gidan Annabi suke son Annabi. Allah ya ba mu wannan irin soyayyen zuwa ga Annabi Muhammadu. Irin wannan irin soyayyen da su sahabban Annabi suke ma Annabi, Allah ya ba mu irin wannan alfarma Annabi, albarkan wannan watan Ramadana, albarkan wannan Idil Fitr ɗin da muke ciki. Muna ma kowa murna, marhaban. Sannan kan manta da salati ga Annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallu ala nabil karim sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Na'am.